Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana kan zaɓen 2027 da ake tunkara a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya makantu kan zaɓen 2027. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa jam'iyyarsa ta buɗe ƙofa ga yin haɗin gwiwa da manyan 'yan siyasa kafin zaɓe mai zuwa. Da yake zantawa da BBC Hausa, tsohon gwamnan jihar Kano ya ce jam'iyyarsa tana neman haɗin kai da mutum mai gaskiya da amana wajen wadda ke son inganta rayuwar talakawa. Kwankwaso, wadda kwanan nan ya cika shekara 69, ya ce NNPP za ta iya haɗuwa da kowace jam'iyya har da APC idan zai kawo alheri ga jama'a. A baya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shiga APC zai yiwu ne kawai idan jam'iyyarsa za ta amfana da moriyar siyasa mai gamsarwa. Muna jiran kowa daga cikinsu, APC, PDP, ADC ko Jonathan ko Peter Obi. Mutum muka ga ka dace ba matsala ba ne, duk wanda ya gaza cika alkawari ga jama'a ba za mu ci gaba da haɗin kai da shi ba. Abinda muke so shine ko APC ne, muna da abinda muke so mu yi wa Najeriya. Idan ana so mu yi, sai an zo an ɗauko abinda suke cikin namu jam'iyyar. Mu damuwar mu sai talaka ya ji daɗi, matsayin mu su yi ilimi, matsalar tsaron nan da ake fama da shi a kawo ƙarshen shi. Kwankwaso ya jaddada cewa abin da suke nema shine alheri ga talakawa, tsaro mai inganci da ilimin matasa, yana mai sukar wasu shugabanni da ke amfani da mulki don karawa kansu dukiya. Ya yi gargaɗin cewa zaɓen 2027 zai kasance mafi tsauri a tarihin Najeriya, domin mutane sun waye, sun fahimci yancinsu kuma ba za su sake siyar da kuri'unsu ba. Ya ce wannan karon babu wadda zai zo ranar zaɓe ya raba kuɗi a zo a zaɓe shi. Watakila abin da talakawa za su yi ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.